To masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. To Asma'u ce dai 'yar garin Lakwaja, 'yar Imo, 'yar Ibadan. Asma'u ƙurin ƙus, Asma'u cikin kuratandu, Asma'u na sha na sha. Na sha na sha fa da labari. Na ji kida ta dariya.
A to na sha na sha ai da kyau kenan.
Da kyau. To, a shirin da ya gabata, Bazawara Mai Auren Dole, mun ji inda wato wancan tsohon saurayi wancan wanda shi ma ba wani son sa kike ba, ya gaya miki hanyoyin da zaki bi ki gudu. Ya kawo miki kaya, kawo miki sari, ya ce ki ɓadda kama, shiga inda zaki kenan za a sa sari a ɓadda kama, in ya so ki tafi can garin da ya ce ki je ku haɗu, za a haɗa ki da 'yar bafulatana.
Eh, ta riƙe ni.
Ta riƙe ki.
ita ce Kamar uwanmu kenan. Za ta zama ita ce kamar sirkan ma dai za a ce ita dai uwar ɗakin sa ce.
To aure za ku kenan a can ko me yake nufi ko bai gaya miki ba?
Ito shi tunanin shi a ya gaya min, ya ce daga baya tunda dukan mu ƴan uwa ne. To shi abokin wasa ne a gun mahaifina. Yace to sai mu dawo gida. Yace ko ya fushi da ke wala zai dawo ya karɓe ki.
Haka ya ce.
Sai ni kuma kin san irin haka ban iya ba, ban taba ganin ma wani nawa yayi ba gaskiya an ta Asma'u, ina dai jin labari. Sai na da daddare sai na tashi mama na kasa bacci.
Kina ta tunani za a gudu.
Wallahi sai na ce ma maman mu tashi, mama ta ce na'am. To dama ita tun rana ta ga yanayi na. Ta ce menene? Na ce mama, ta ce eh, na ce kin ji kin ji kin ji wanda yadda wane ya ce mu.
Duk ke kwashe labari.
Wallahi na ce mata to ai ni maman mu ƙawata ce, saboda gaskiya kin ga ba mu da wasu ƙawayen da za mu ce muna kashewa muna rufewa, dan ni wallahi ko taɗi na je na dawo zan ce mata kin ji kin ji yadda muka yi da wani.
Duk abin da ya
Na gyara ta ce kake ƙara kaza. Wanda kuma yake daidai sai ta ce a ki yi kaza. Kin gane? Na kuma inda na yi haka abu mai kyau za ta ce eh to haka ake so dama ka dinga yi.
Na an barin dan miki wata tambaya. Ina da wannan kishiyar maman ta ku barin gidan kika na ji ko ita ce dai?
A'a, ita kishiyar mamanmu ai da biki uku sana je gurin mamanmu.
Wai koma kika yi can?
Yawwa, ban koma ba. Nakan je dai in yi sati 2 haka sai in dawo.
Na gane, to shi sa na kasa gane akan masu sauraro su.
Eh to saura sati 2 biki dai gaba ɗaya da ita kishiyar maman ta mu duk muka tafi can.
Can.
Muka je aka zauna.
Can wani garin naku ne?
Wani gari ne shine mafi kusaci da inda aka kai ni.
Na gane.
Shi ma ƙauye ne garin.
Eh, amma baban ku yana zama a can? A nan maman naku take?
Yawwa. Eh, a nan ita mahaifiyata a cikin nan garin.
Na gane, ita kuma wannan abokiyar zaman maman ku ita kuma a nan.
A nan.
To mu je zuwa.
To in gaya miki, to shine fa sai na tashi da nace kin jikin, tace mun shiga uku, Allah na gode ma. Ta dafa ƙirji tace alhamdulillah, Allah na gode ma. Kar ki saki. Ai ko in gaya miki ta ja kunne na ce kan in soma ko da wasa. Tace irin wannan abu ba shi yake sa ya bibiyi ƴaƴa ai ta ba su mugun labari akan mahaifiyarsu. Tace ko da ko baki komai ba za a ce kin tafi yawon shashanci.
Haka.
Kar ki soma. Zan ce mata dama ni ma ina ta tunanin saboda gaskiya na shaƙu da ita, don ko a gidan aure ran da na tuna ta ba kwana nake ina kuka. Ina tuno ta ya zan yi in ganta. Amma ita min dariya, ni ko a makarantar da na yi ran da na tuna fa gida abin ba dama zan yi kuka ya ishe ni. Ina da ƙawazuci. Sai ta ce ni ma ina ta tunanin ya zan yi ma in rayu babu ke. Ta ce a wannan ma ki aje akwai mutuwa kuma gashi yanzu zaki auren ki. Sai na ce to ta ce, Eh.
Zan rayu da ke. Zan mutu da ke.
Sai ta ce shi ma wani bai min adalci ba, to da me zan ce wa babanku, da sai dai in bar gidan nan sanadin zama na ya zo. Sai na ce a gani shi yasa ai na tare ki na ce miki gashi gashi. Ta ce kakki.
To shi an kira shi, ta kira shi mama?
Bata kira shi ba har yau.
Ta ƙyale shi.
Wallahi har yau bata kira shi ba, sai ranar ana igogo biki sai ya ga an yi mana irin sa madaran nan da ke mu Fulani ne. Da ya ga an sa mana madara haka sai ya kira mu sai yake cewa da Allah da Annabi yana so ya magana ne. Sai ce me aka miki ke kuka? Sai na mai banza, sai aka ce ai turare aka sa musu an sa lalle. Sai ya wuce, sai ya dawo sai ya ce wai yanzu bikin naki za a yi? Ni dai ina ta kuka. Ina ta kuka. Sai ya ce to shikenan ki yi haƙuri. Shi wannan wanda ya ce in guri ki yi haƙuri. Sai ni dai ban kuma kula shi ba. Sai muna ta kuka haka da ƴan uwa ana ta kuka. Washe gari a bidiyo ma sai na ga sun gaisa da shi wannan wanda na aura. Ko ba su gane juna ba ne, oho ya ji ya mai mubaya'a ya mai murna.
To.
Ran da aka daura aure ɗaya washe garin shi sai ya tafiya sai koma gun aikinsa tunda ban gudu ba.
Eh, shiru.
To shikenan shi kuma sai ya haƙura da ni. To shi kuma wannan da ran da aka kai ni haka ƴan uwa ni dai tunda
Ina labarin wanda kika fi so ɗan nan bai ji labarin auren ba?
Shi yau wanda na fi so, to shi kuma da ya ji an sa biki har ma ya rage saura satuttuka sai gashi ya zo mai sallama. To na tafi raban kati. A ranar mama tana ta addu'a ta ce kanina kai sake kira ni a waya ya ce ya zo, ya san duk inda nake zan zawo. Ita dai ba ta son haɗuwan mu. Sai na ce kai, sai ya ce ke wance, na ce na'am, wallahi wane ya zo. Amma kin san me maman mu tace? Na ce a'a. Ce kai ki nuna mata kin san ya zo. Ta ce kai in kira ki. Ce ni me yasa take min haka? Na ce ta banni da ya ce kake dawo. To da Allah ya za mu haɗu Mun shigo kan kwanan garin. Sai ku gashi, sai ku na ce ma wanda yake jan mu a mota, "Wait, wait," ya tsaya. Na ce, "Wane shona?" Sai na fita na ban motar ma a buɗe, na zura da gudu. Wallahi ta Asma'u, kamar in yi tuntsira saboda sauri. Sai gane ce, "A 'yan mata na." Nace, "Na'am." To an yi irin dilkan nan haka, sai ya ga na ɗan yi haske, shi kuma bai son shafa mai. Sai ya ce min, "'Yan mata." Nace, "A'a." Na ga kin wani irin haske. Nace, "Gyaran jiki ake yi." Sai ya ce, "Amma dai kake ba shafa mai kika fara ba ko?" Nace, Ba shi nake yi ba ni, wallahi ba shafa mai nake yi ba." Ya ce, "Dama ina ta addu'a dan Allah duk inda kika tsinci kanki kake shafa mai. Ni ba na son bleaching." Nace, "To insha Allah." Sai na dafe ƙirji nake cewa dama zan ƙara ganin ka. Yace, "Zuwa ne in miki fatan alkhairi, ki je ki biyayya tsakaninki da Allah. Idan har kika shekara 10 da aure baki fito ba, ni na haƙura da ke."
Yace.
Wallahi haka ya ce. Kuma Anta Asma'u, shekara ta 10 muka rabu. Duk da dai an yi wani sakin kafin wannan.
Ta idan ba dama kenan.
Shekara 10 da ta cika ita ce rabuwar da har yanzu ban koma ba, har yanzu bai aure.
Kuma bai aure ba? Shi wancan bai aure ba?
Shi bai yi aure ba har yanzu.
Kuma ta ce in dai
Kuma ya in dai na shekara 10, ni ma abin da yake dan min yawo akai kenan. Wallahi Anta Asma'u ta yi in dai na shekara 10, shi wannan malamin da ya ba shi labarin nonon Bafulatana, to ya ce min, ya ce in dai aka shekara 10 ban fito daga gidan mijina ba, to gaskiya ya haƙura da ni. Kuma a ta shekara 10 shine zaman ya zama har yanzu nan daban da aure. A shekara ta 10.
To mu je zuwa daga nan ya gaya miki wannan
To daga Eh, da ya gaya min sai nace to shikenan. Shi dai bai min wani faɗan kawai in wulaƙanta wannan ba. To a layi na akwai nambar sa. Sai zama mun yi aure, ranar buɗe kai ina ta kuka, wasu ma daga cikin iyaye na wala sun yi kuka, kowa dai zai tafi da alhinin an kai ni gurin da bai yi ba. Da aka zo za a kai mu ma, da aka ɗaura aure, kin san wani abu da aka yi? Dukkan ƴan uwa sai suka yi cikin gari, ni ta ƙauye ban da wanda zai kai ni.
Inna lillahi.
Wallahi.
To.
Sai dole na wanda suka zama su ne ƴan uwan mama na, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda suke ƴan uba, su kaɗai suka tsaya. Amma a ɓangaren babanmu guda ɗaya, ita ma ɗin kiranta aka yi, aka ce ta zo ta baro nan, ta zo ta rufa musu baya su kai ni.
Ta ija.
Kowa shi bai san wannan guri. Kawai suka yoye suka kawo yata. Wallahi an ta wannan ta Asma'u, muka zo muka kwana dai haka, aka kawo mana wani irin abu dai haka, mu ba mu iya ci ba.
Na can ƙauye.
Abin kari aka kawo mana, dai ban iya ci ba, wani irin koko ne amma duk burtaci haka. Mu kuma ba mu iya ce musu ba mu iya sha ba.
To ya kuka yi?
Haka nan muka na rayu da yunwa. Amma ni amarya sai aka ce ga ruwan ti, sukan ce ga ruwan shayi.
Amma an tambaye ki. Ran da aka yi ki wannan kike gaya mana washe gari.
To ai mu kwana muka yi.
Eh.
Ko da aka kai mu kwana aka yi saboda A ango bai zo ba.
Na'am, to amma ango ya zo? A rana?
Saboda ai dama shi abin da ita bai shiga ba, saboda a ka'ida kayan da aka mana na ɗaurawa ne.
Yawwa, to nake ji labarin dama kaza.
Su kuma a garin ma ba ma su san wani kayan ɗaurawa ba, amma dai da aka yi ni an ce wai mai haɗa kayan daga Kano zai zo. Shikenan sai suke ta cewa ai kayan nata ne ma ba a sa ba. Kowa in ya shigo sai ya ce wai shi zai ga ɗakin amarya, sai ya ce wannan wani irin abu ne ba a sa kaya ba. Shi kuma wancan sai da ya fara haɗa ta cikin gari, sannan ibiyo ne ya zo ya haɗa. To wannan shine dalilin ma da ya asasa kwana, amma dama mu ana ka'ida ana kwana. Muka zo muka kwana, washe gari aka suka kawo abincinsu da naman sa haka dai suka dai tarbi baki da rana. To ni dai abincin nan ban iya ci ba, aka iba aka ce ga na, wallahi Anta Asma'u bana iya ci, sai kuka, ina ta tuno irin rayuwar da zan shiga.
A ƙauye.
Eh, washe gari ran da za su tafi suka ce in tashi in yi wanka ka in shirya aje a buɗe kai. Na je na yi wankan nan, suka zo za su tafi, wallahi Anta Asma'u ƙarshe dai sai da wayo suka ringa fita suna bari na. Ɗaya yamma mama ta ce in ban zauna ba sai ta mare ni.
To.
Na zauna ina ta kuka, ina ta kuka, Anta Asma'u. Wallahi haka ne na kifa kaina ina ta kuka, sai aka turo yan shi da kannansa wai su zo su taya ni hira. Sai suka zo suka taya ni hira, can sai gashi da zuga abokansa can suka shigo.
An zo an gwanki.
Ni dai tunda suka yi sallama, wallahi Anta Asma'u na ji kamar in ɗauka in soka mai. Wallahi yayi mu magana duniya ne kuma wallahi Allah bai sama in ji wai ina son sa ba.
An tura kaza?
Ya tura kaza shi, ya ci kayansa, ya sha maltina sa da madara yayi in sha. Wallahi Anta Asma'u na kisha. Wacce irage ɗin ma da safe na kira kannansa wanda suke 'yan uba da wanda ke gidansu gida ne babban gida, matan baban shi huɗu. Wallahi na kira su, daga ciki kuma akwai kawaye na, tunda kin ga mu 'ya'yan aminai ne. Akwai wacce muke good time da ita sosai. Nace mata wacce tace ina ce ɗauki wannan abun ku cinye. Suka dinga mun matsiya, au ba za ki ci ba, kowa fa cin tashi yake. Nace ku cinye ku ya dama. To wallahi Anta Asma'u haka muka yi rayuwar nan, ni dai ban ci wannan abu ba. Kullum in na zauna ban da kuka ba abin da nake yi. In yana uwar ɗaki ina falo.
A haka ake?
Haka wallahi haka muka dinga rayuwar mu.
To.
Idan ya shigo falo ni kuma sai in fita waje in zauna. Haka dai haka dai muka dinga rayuwa.
Gidan ba kowa? Ke kaɗai?
Ai gidan da ke irin extended family ne.
Eh, ɓangare ɓangare.
To sai aka bin ɓangare na daban. Shi kuma wannan ɓangare an yi ne akan shekara 1, Anta Asma'u.
A nan.
Wallahi sai da na haifi 'ya'ya biyu ba ma niyyar tashi. Daga shekara 1 fa. Shi baban shi cewa yayi shekara 1 ne, ai wannan temporary aka ɗan yi. Shekara 1 zan musu permanent gurin su.
To wallahi kuma abin da zai baki mamaki, duk sirkan da ake yi a gidan, kin ga shi ba shi ba ne babba. Shi a tsakiya za a kira shi, akwai yayyansa bi maza. Wallahi anta Asma'u da kanin shi ma mai bin sa a waje yake. Ni kadai ce nake zaman cikin gida ne rayuwa da kannan shi da iyayensa. Wallahi haka muka dinga rayuwar nan da daɗi ba daɗi, sai ya zama kannan shi idan muna rayuwa da wanda suke ɗaki ɗaya da wanda suke ba ɗaki ɗaya ba, daidai ɗan kunna in suka gani da shi mai kyau, to fa zai zama na shi yaron za su zo su ɗauka su sa.
To, a haka aka yi ta bugawa.
Wallahi haka aka yi ta bugawa, in na sa wannan sarƙa to gobe zaki a ciki. Kuma wallahi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ma ko anta Asma'u ba su cika min irin wannan abu, wanda suke ƴan uba su suka fi.
Su suka fi yin wannan.
Za su zo su ce wance dan Allah mun ga abu kaza, ko in za su yi baƙo.
Haram.
Yawwa, in saurayi zai zo dama guri na ne za a zo a dafa abinci ai komai. Amma kin san wani abun mamaki, daga iyaran da suka ci wannan abincin suka gama, mutunci na ya ƙare.
To,
Ana gama wannan abin to zamu dora daga inda muke gaba, sai mu ta wata 3 ba ma magana, kuma iyayen ba za su taɓa cewa wai wance kuna gaba, eh, wai wance kuna gaba mata wanku ce, a'a a'a.
Da su yaran?
Ke akwai ran da na shiga gaishe da iyayen nasu, ita abokiyar zaman surkatawa, na durƙusa na gaishe ta, sai na ce musu suna zaune suna kallon, ce ina kwanan ku, kin san Allah an ta ma ta suka yi lafiya lau, kuma uwar su na zaune a gurin. Haka muka dinga wannan gwagwarmaya. Kuma wani lokacin ina sauke abinci za su yi aiki a zuba musu abinci, su yunwa suke ji, a je guri na a karɓo. In kin ga in na sake ban bada abincin nan ba, to ba da ƴaƴan zan yi ba, da uwar zan yi.
To su amma yana kawo abincin da zaki iya babbada?
Yana kawo abinci ai, to saboda lokacin gaskiya bai farko ni ba zan ce ga abin da ya farko watan mu 3 da Ramadan ya taho sai aka ba mu girki. Farko su suke dafawa a ce in kawo kwano a zuba mu.
Na kawo kwano.
Eh, da safar da rana da daddare, ko ba zan ci ba za a zuba mu. Kuma gaskiya suna bada abinci. To amma daga baya sai ya zama da muka karɓi wannan girki daga azumi, to kin ga ai amarya ni kuma mun saba dan girke-girke haka, su za su ga sabon shiga ne tunda dai wannan ba yanayin al'adar su bace. To fa ba na maki abu mai daɗi, kowa zai ta aike ni kuma ba ruwansu da su babu kawai. In duk wanda ya zama shi kika ce mai ya kare, to da shi za ku dasa gaba. Wallahi na sha in haƙura da nawa in bashi.
Ki bada.
Shi ma ya ta faɗa ya ce wai ke dole sai kin musu yadda suke so, na ce a ni dai tunda suka tambaye ni kunya nake ji a ce kuma an zo an ce babu.
Daga baya da kika haƙura kenan.
Daga baya.
Ya aka kika fara haƙura?
Ai daga baya na haƙura. Abin da ya faru da na fara haƙura, kin ga dai haka za a zo a min nasiha, haka kuma dai kin sani wani lokacin in dai namiji ya riga yayi rayuwa da kai dai dole ka haƙuran ma dai kawai.
Wacce rayuwa ce ta sa?
Wala an ta asma haka dai kawai, kuma dai yana ta yan addu'o'insa.
Yadda rayuwar ta kasance ne ba ai har rayuwar ta kasance.
To ai kin san ba sai ya nemi yadda ta ba an ta Asma'u. Wallahi ba wani yadda ta. Haka dai haka dai kawai.
Haka.
Haka dai. To kuma ni abin da yake tayi min da hankali a lokacin gaskiya kasance mai takurawa.
A wacce rayuwar
A waccan rayuwa. Wannan takura sai na rasa inda zan tsoma rayuwata. Shi ne ma ya asasa in na ganshi a nan zan fita nan. In na ganshi a nan zan fita nan. Kullum shi dai abu ɗaya. To sai ya zama ni kuma ban saba da ƴan uwan shi ba bare in shiga. Sai na kwana 3 sai na ce mai gida zani. Dan Allah ba sai ya ce ba za ni ba, sai ya ce sai kin dawo.
Ta.
Wallahi anta Asma'u sai da na shirya na ɗauko jaka na zo zan fita. Kin ga gangamin da aka ma aka tara al'umma a kaina.
Zai
Wallahi anta Asma'u buɗar bakin shi sai ce shi wallahi bai ce na tafi ba, ni na ce sai na tafi. Daga sharrin da abin da bazan taɓa mantawa ba kenan. Sharrin da ya fara mun buɗar bakin babarsa sai ta ce waye ce ya je ya ɗauko wacce tafi ƙarfinsa.
In ji babarsa.
Kin gani na fi ƙarfinsa kenan. Wannan kalmar da aka zo aka sami ni aka ce wance, na ce na'am, kin ji abin da babarsa ta ce? Na ce a'a. Ai wallahi ta ce ke kika dama ita baba ta shi ko baki bata saba a zuwan wai inda ni kuma ina ta kuka, ina ta kuka. Hadimin gidan shi yazo ya janyo ni yace ki yi haƙuri, ba a zuwa gida haka sai an dan hada abin arziki sai a kai.
A al'ada.
Yawa al'ada wai irin ya rarrashe na haka. Ya rasu ma Allah ya ji kanshi in gaya miki sai na ce to shi kadai ne yake. Amma kin san abin da zai baki mamaki, duk garin lungu da sako ba inda ba a ji wai na taho ina ta ihu ana rirriƙe ni.
A garin. Kin san ɗan gari haka yake, in dai gari ne
Gaba ɗaya abu sai aka canza mai al'amari. Ni kuma abin da ya ban haushi canza yanayi. Ba na son canjin magana ko a yanzu rayuwata. Ba na son duk abin da ne ko laifi ne faɗi iya abin da ne. Ba na son ƙarin magana.
Harin gishi.
Sai ya sa na ƙara tsanar gurin. Na ce a haka sunan garin suke dama. Da an yi abu da ba a yi ba, shi kuma da muka gama na dawo da yamma ta yi haka na dawo wuri na zan yi shara haka in yi wanka. Kuma haka anta Asma'u zan yi wanka na safa da yamma. In canza kaya. To a lokacin na shanya kaya a tsakar gidansu, sai ki ji ana lissafi.
To na kaya.
Wai a zo a ta irga ke ku duk wannan sutura sawa kike yi. Kuma fa anta Asma'u wallahi yawanci ba nasu bane, daga gidanmu na zo da shi. Sai suke cewa wai ai asara kaya ne wannan, ai ta sa kaya haka.
To
idan da na zo ni kuma bana iya yin ɗinkin garin. Sai na ce dan Allah a kai min inda nake ɗinki, aka je aka yi nan ma sai aka ce na ɗaura rayuwar ƙarya na ɗora wa kaina, shi ko ya shiga uku. Wai ɗinki ma ba zan taɓa sa wanda nake so ba sai wanda bana so.
To
Sai irin na ma zaɓa, ai wannan rayuwar ƙarya ce. Haka dai maganganu marasa daɗi sai su dinga dawo min, ni kuma sai ya ƙara sawa na ji na tsani garin. Kin gane? Ai kin san ba daɗi dai ka ji ana irin da ya nuna kamar ka zo da wata sabuwar al'ada.
Ƙwarai kuwa.
To wallahi anta Asma'u, sai da daddare sai nake ce mai, kai da tsakaninka da Allah yanzu ɗazu ban tambaye ka zan je ba, wai ke baki da hankali dan ce miki za a ki je din, to cewa ne ki je? Ai gatse ne miki. Nace to ai ni ban san gatse ba, tunda a fuska ka ba wasa, da gaske ka ce sai na dawo. To ke bari in gaya miki, ke da fita sai nan da wata 3 ko shekara 1 ma. Ke shekara ma mu ake fita a nan garin. Wallahi anta Asma'u sai naji kamar ya zuba min ruwan zafi.
Da ya ce shekara ne.
Shekara, saboda kawai tunowa nake ya zan yi in rayu ba uwa ba uba har shekara. A gurin kuma da ban wani saba da su ba, al'ada su ma na kasa gane ta. Ya ce min wallahi sai nan da shekara. To da Allah ya taimake da ban shekaran ba, sai da na yi wurin wata 3. Sai ya zama kuma kin san wani abun mamaki, ko kitso zani guda ɗaya yadda ta mun wata yashi. To ita kuma wannan yar tashi sai ta zama tana amfani da shekarunta tana kwashe irin ɗan rayuwar da muke yi, sai in ji ta a cikin gari.
To.
Gashi dai ya nuna min in yadda da ita, ita ce wacce za ta min kitso. Akwai matar wanshi sai ya hana ni zuwa gida. Sai ke kamar za a je a faffaɗi abin da bai kamata ba. To an ta Asma'u sai wani ibtila'i da ya faru da ni, ina zaune a cikin gidan sai in ji kamar ana zuba min ruwan zafi. Kuma sai in dinga jin kamar in zura da gudu. Wallahi anta Asma'u wasu suke cewa wai ƙarya ne, dama ai na ce ba na so.
A cikin gidan. Irin wannan ƙiyayya ta farkon nan. Sai aka dinga tunani.
Yawwa, wai su wallahi tallahi ƙarya ma nake yi wannan zafi da Wallahi Allah shine shaidata.
Kuma ke har ga Allah.
Sai in ji kamar zan zura da gudu. Sai in ta kuka, in ta kuka, amma in zan dan fita daga cikin gidan ma in tafi wani ɓangaren ko lafiya Allah zan zauna.
To.
Anta Asma'u, amma wallahi sai ake cewa ai dama na ce bana so, kawai renin hankali ne yanzu in ce musu ƙarya ne. Haka na karɓi wannan abin, sai aka yi aike daga gidanmu aka ce wai me yake mu? Sai kawai ni irin kunyan na ce ni ba abin da yake mu, ko ya dame ni na ce ni ba abin da yake mu. Wannan mata baban tamu da ita da kakata suka zo, ni ce ni fa ba abin da yake mu. Tace to ai cewa akai a tambaye ki an ce kullun kina kuka.
To.
Ana cikin haka sai watan farko na biyu, ni dama tunda na shiga gida ban ga wani al'ada ba, ashe wai ciki gare ni. Ni ko ban san ma ciki yake shiga mutum ba. Ni na san ban san warin kaza, ban san kanshin kaza, sai amai. Sai na ji kawai wai ana cewa wai ciki gare ni.
An samu ƙaruwa
Aka je aka je aka yi test. To wasa farin girki sai ya zama ban iya cin wancan, ina iya cin wancan. Wani abin da nake nema a garin Anta Asma'u ba zan taɓa samun shi ba.
A garin.
Wallahi. Abu ɗaya na san ina nema zan samu dambu. Ina Eh, ina samun dambu.
A za ki samu dambu fa ai dole akai akai.
Wallahi ina samun dambu. Amma sauran ci ma sai dai fa daga gidanmu in wa mamanmu waya ta zauna ta haɗa min duk abin da nake so, sai ta taso ƙannena sai su kawo mu.
Haka aka yi ta baba.
Haka aka dinga wannan rayuwa. Wallahi Anta Asma'u da ke baya aiki, ni kuma kullun nasihar 'yan gidanmu in yi haƙuri. Wata ran fa zai zo ya tuna alheran da na mai, na haƙurin nan da nake mai, wallahi lada na ma na gun Allah. Kullun na zauna da maman ban taɓa jin da ta ɗaga min hankali, sai dai ta dinga hango min alkhairin fa na nan.
Alkhairin gaba, na gaba.
Ki yi haƙuri, alherin ki na nan, kuma shi ma ba zai manta da ke ba. Wallahi Anta Asma'u ranar da nayi wata baƙuwa ai ajin mu. Dama duk ƙawaye na sun ɗau zafi wai an kai ni wani gari ko irin in neme su na ki in neme su, to abu dai bai yi ba, su ba su ji daɗi ba. Sai suka min irin zuwan bakatatan, zuwan bazata. Wallahi Anta Asma'u kuɗin da zan siya ruwa in ba wa ƙawayen nan na kasa. Babu. Babu ruwa. Na fito na samu su matan baban nasu su uku a lokacin biyo ta hudun ba. Sai nake ce musu baƙuwa nayi fa kuma ƴar ajin mu. Baƙuwa nayi sau ƴar ajin mu, to kuma ƴar ajin tamu yanzu abin da ya faru. Gashi yanzu ta zo ba da ko kuɗin ruwa. Muna ciki muna bacci ni da shi sai gata ta shigo.
Ta.
Wallahi Anta Asma'u ba da abincin bata, ba da ₦5 da kika sani in siyo fiyo wata tun da garin ana sai da ruwan sanyi.
Ta.
Wallahi ba ni da shi.
Subhanallah.
Sai na shiga nake ce shi ma babu, ba shi da ko sisi.
Haka kuke
Ya tashi ya zauna, dama in kin gane da kuɗi an aiko min daga gida na kashewa.
Shi tunda ba sana'a.
Shi ba sana'a.
To ya ake wannan an miki gara ne?
Eh, a ba mun gara ba sai da na haihu. Saboda duk tunanin mutane ba zan ma zauna ba.
Na gane.
Amma da na haihu wallahi sai da aka mun gara ta nuna sa'a. Dan boss sai da aka cika ta da kayan abinci. Komai da kika sani, buhun gishiri, buhun shinkafa 4, ta dafawa biyu, ta tuwo 2, manja fasta, man gyaɗa fasta, buhun gishiri, buhun gero, buhun wake, buhun masara 3.
To.
Wallahi haka aka cika aka kai a lokacin fa kamar su goya ni.
An ga abinci ya sauka.
To mu dawo baya Anta Asma'u maganar ruwa.
To.
Na rasa inda zan yi in bai ajin. Kin san dai dan classmate ɗinka izo, kuma mu a makaranta ba su ga muna rayuwa irin dai ta Ta kaskanci ba.
Ta wahala.
Kin ga ai dole ba za su kawo za ka zo wannan gurin ba. Kuma sirrin kanka zaka zauna kana baka da kaza ba. Shi kanshi auren wasu in sun ce ba na so za su ce ƙarya ne, ran bikin baka ga yadda ta yi kwalliyar ta ba. Tunda ni ran biki baki saki ce wai auren dole aka mun ba. Tunda maman mu ta roƙe ni in rufa mata asiri kan in bari a tafi da magana, to sai na jiki ne ya sani.
Sai kuma in kaga ina kuka, in baka da ƙwauren baki ka tambaya. Wallahi anta Asma'u, shikenan na rasa ruwan nan, naje na same su nace musu to ni gashi gashi, dan Allah dan Annabi ya zan yi in nemi ruwan da zan bata? Kin san buɗe bakin mahaifiyar shi me tace mu? To ai in je in iba a randa in bata.
A randa?
A randa, anta Asma'u. Na zauna na rai tagumi, na rasa me yake min daɗi. Na zo na ce wai yanzu haka zamu dinga rayuwa daidai da kuɗin fiye wata babu? Sai to bari ya je da ni dai har ya je dawo din bai kawo min ruwan ba. Kuma na gaji da zama, har na je na ɗan yi 'yan dabaru na shiga cikin gida, je na nemo aron kuɗi, na siyo mata fiye wata da lemon na aje mata ta sha. Wannan ƙawata ba ta taɓa manta ba, ita ce baƙuwata ta farko.
Da aka
kuma makarantar mu ɗaya, koman mu tare.
To amma biki mata abinci ba?
Abinci ana cikin haka, to ai dama na fara wannan laulayin nake gaya miki, to sai aka aiko min da alale da kwai a ciki, maman mu ta mun.
To
sai ta aiko, to ana kawo alalen nan da kwai, su kuma lokacin basu gama abinci ba sai wurin ƙarfe 3 saura. Ni kan abincin sai zo ma mun ci mun koshi abun mu.
Shi kenan.
Mijinta ya zo da yamma sai ya ɗauke ta. Da ta tafi ma kan mijin nata, shi mijinta ne ika ta kan da ta fita haka a hanya garin wai gada garin takari. Wallahi ruwa ya mata duka Sai ta wa mijin waya a hanya ya zo ya tare ta.
a hanya.
Ita ma takan ce ba za ta taɓa manta zuwan da ta ga goyo. Wallahi anta Asma'u, sai ya zama to wannan zuwan da ta yi, ake za ta so wata ran in naje in zo, sai ya zama ya hana ni shiga kawaye, ba ni ba kawa. Ba ni ba wani da ban da wani yawan kawaye in kika duba yadda muka yi rayuwa a gida. Amma dole zaka samu na gaisawa.
Dole.
Ba kawaye ba ƴan uwa. Duk inda za a je sai ce ba za a ba, shi dai duniya ya fita ije ida ya ganna a gida.
Ku rayu
Duk inda zan je ba zan fita ba. Ko gurin gidanmu ma sai ya zama baya bari na.
To.
Haka fa na dinga wannan rayuwar kuncin, to kinga ai dole in tsani gurin, ƙara tsanar shi. Na ji na gaji da gurin nan, gaya miki aka zo sai na ga su al'adar garin in za a haihu har yara sai su zo su tsaya a kanka. Ni ko na kasa haƙuri, na je na samu mamanmu.
To ba sauraro, mu ma lokaci ya tsaya a kanmu, tunda ba sa yiwuwa sun zo karɓa, bari mu ba su dama.